Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa a yankin Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan, rahotanni sun tabbatar da mutuwar Falasɗinawa akalla 10 tare da jikkata wasu kusan 40 sakamakon wani gagarumin farmaki da sojojin Isra'ila suka kaddamar. Wannan farmaki, wanda Isra'ila ta bayyana a matsayin wani ɓangare na Operation Iron Wall, ya zo ne a daidai lokacin da aka samu yarjejeniyar zaman lafiya a yankin. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya danganta wannan farmaki da abin da yake kira da yaƙi da ƙungiyoyin Iran da ke marawa baya. Ya ce wannan ya haɗa da fafatawa a Gaza, Lebanon, Syria da kuma Yemen. Wannan matakin ya ƙara haifar da cece-kuce a tsakanin ƙasashen duniya, yayin da ake ci gaba da kiran samun mafita ga rikicin da aka daɗe ana fafatawa tsakanin Isra'ila da Hamas. Abin tambayar anan shine, shin ko wannan farmaki da aka kai a Jenin zai haifar da wani sabon rikici mai muni a tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa? Me yasa rikicin Falasɗinawa da Isra'ila ke ƙara tsami duk da amincewar da yarjejeniyar zaman lafiya da aka ƙulla? Kafin jin duka waɗannan amsoshi, ga wasu kanun labaran. A yanzu haka rahotanni daga fagen gumurzun yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha na nuna cewa manyan dakarun yaƙin Ukraine na fuskantar matsaloli masu yawa, yayin da wasu ke ganin hakan na iya zama rauni ga tsarin yaƙi da ƙasar ke yi da Rasha. Sojojin Ukraine ɗin dai na ci gaba da fuskantar koma baya, inda ake samun rahotannin tserewarsu daga fagen daga ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Wannan kuma baya na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun hasashen yiwuwar samun sasanto tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine, musamman a ƙarƙashin shugabancin Donald Trump, wanda ya yi alkawarin kawo ƙarshen yaƙin a ranarsa ta farko da ya shiga ofis. Waɗannan ne labaran da za mu tattauna da ku, don haka ku gyara zama. To bari mu fara daga yammacin Asiya, inda akalla Falasɗinawa 10 ne sojojin Isra'ila suka kashe tare da jikkata kusan 40 a wani gagarumin farmaki da suka kai a yankin Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan. A halin da ake ciki kuma, ana matsawa Hamas lamba kan lalle sai ta raba mulki a Gaza da hukumar Falasɗinawa ƙarƙashin jagorancin Fatah. Wannan ya haifar da tambayar, shin ko Netanyahu da Hamas na buƙatar wannan yaƙi ne don su ci gaba da wanzuwa a matsayin shugabannin yankunan su? Amma da fari, kafin amsa wannan tambayar, bari mu yi bayani abin da ya faru a gabar yamma da kogin Jordan. Rahotanni sun nuna cewa dakaru masu yawa na Isra'ila sun shiga gabar yamma da kogin Jordan da sassan 'yan gudun hijira da ke Jenin, tare da samun rakiyar jiragen sama marasa matuƙa da jiragen masu saukar ungulu da kuma jiragai masu sulke. A cewar Kamal Abu Al-Rub, gwamnan Jenin, sojojin Isra'ila sun fito kwatsam ɗauke da jiragai masu saukar ungulu a sararin samaniya tare da motocin soji ko'ina, inda suka yi ta lalata duka wata hanya da ta isa sansanin Jenin. A yayin da aka fara farmakin, rahotanni sun ce dakarun Falasɗinawa sun janye daga sansanin 'yan gudun hijiran, kuma an jiyo karar harbe-harben bindiga a faɗin sansanin. Kamar yadda rahotanni daban-daban suka bayyana, yawanci waɗanda suka jikkata a farmakin fararen hula ne.
Abin da suka kasa cimmawa a Gaza, suna ƙoƙarin su cimma shi a nan Jenin, ba wai a Jenin kaɗai ba. Jenin ita ce taken gwagwarmayar Falasɗinawa. Idan suka ci galaba akan 'yan gwagwarmayar Jenin, to za su gama da duka 'yan gwagwarmayar da ke faɗin gaɓar yamma da kogin Jordan.
Wani jami'in IDF ya shaida wa jaridar The Times of Israel cewa ana sa ran farmakin Jenin zai ɗauki kwanaki da dama, wanda zai iya haifar da ƙaruwar tashin hankula a yankin. Farmakin Isra'ila a yamma da kogin Jordan na zuwa ne kwanaki 4 kacal bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A wata sanarwa da ya fitar, Netanyahu ya ce farmakin da aka kai a Jenin wani ƙarin mataki ne na cimma manufar ƙarfafa tsaro a gabar yamma da kogin Jordan, inda ya ƙara da cewa har yanzu Isra'ila na ci gaba da yaƙi da ta'addancin Iran a Gaza, Lebanon, Syria, Yemen da kuma gabar yamma da kogin Jordan. Batun Netanyahu game da cewa har yanzu yana kan yaƙi da ta'addancin Iran watakila ya sake tabbatar mana da cewa yana buƙatar yaƙi domin ci gaba da mulki. Amma ko me yasa muke faɗin wannan? Domin kuwa an samu rahotanni daban-daban a baya-bayan nan da kuma kwanan nan waɗanda ke nuna yadda Netanyahu zai iya shan kaye idan aka gudanar da zaɓe a Isra'ila a yau. A wani bincike da aka gudanar a Isra'ila a watan da ya gabata, abokan hamayyar Netanyahu za su samu rinjaye mai yawa idan aka gudanar da zaɓe a ƙasar, inda tazarar za ta iya ƙaruwa idan jam'iyyar ƙawance ta tsaya takara tare da tsohon Firaministan Isra'ila Naftali Bennett a matsayin shugabanta. To amma ga inda matsalar take, idan babu zaman lafiya to ba za a gudanar da zaɓe ba a ƙasar, kuma ba tare da zaɓe ba Netanyahu zai ci gaba da kasancewa a kan karagar mulki.
A halin da ake ciki a Gaza, Hamas ma na cikin makamancin irin wannan hali. A watan da ya gabata, Hamas da jam'iyyar Fatah ta hukumar Falasɗinawa sun sanar da cewa sun amince da kafa kwamitin haɗin gwiwa da zai mulki Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙin. A yayin da Gaza ke ci gaba da yarjejeniyar tsagaita wuta, an samu rahotannin matsin lamba kan Hamas da ta raba madafun iko da gwamnatin Fatah. A ranar Juma'a da ta gabata, shugaban hukumar Falasɗinawa Mahmud Abbas ya ce hukumar da ke ƙarƙashin ikon Fatah a shirye take ta karɓi mulki bayan yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki. Har yanzu dai Hamas bata mayar da martani ba ga kalaman Abbas ɗin. Rahotanni da sharshin masana na baya-bayan nan daga yammacin Asiya sun nuna cewa wasu tsirarin Falasɗinawa ne kai ke goyon bayan Hamas a yanzu. Don haka tambayoyin da ke bujiro mana su ne: shin ko Hamas za ta raba mulki da Fatah ko da kuwa na wani ɓangare ne? Ko kuma dai kamar Netanyahu, Hamas za ta ci gaba da yaƙi don ci gaba da mulki a Gaza? Lokaci ne kawai zai nuna mana wannan. Halin da ake ciki kuma, a birnin Tel Aviv wani mutum ya taka wasu mutane wuƙa tare da raunata su kafin daga bisani wani mutum ya harbe shi har lahira. 'Yan sanda sun bayyana maharin a matsayin ɗan ƙasar Morocco mai shekara 28 mai suna Abdulaziz Kadi, kamar yadda wani katin shaidarsa na ƙasa wanda aka samu a jikinsa ya nuna. Maharin ya kasance mai riƙe da katin ƙasar Amurka. Harin wuƙar ya faru ne a wani wuri mai cike da mutane a cikin babban birnin kasuwancin Isra'ila. 'Yan sanda sun ce wani ɗan ta'adda ne ya zaro wuƙa ya fara daɓa wa mutane a kan titi, inda ya raunata wasu fararen hula har huɗu. Daga nan ne fa jami'an tsaro suka harbe shi a wurin. Rahotanni sun nuna cewa Kadi ya shiga Isra'ila ne a ranar 18 ga watan Janairu da takardar izinin yawon buɗe ido. Jami'an tsaro sun hana shi shiga ƙasar a lokacin, amma daga bisani aka ba shi izinin shiga ƙasar. Ministan cikin gidan Isra'ila Moshe Arbel ya ce jami'an shige da fice sun bayyana Kadi a matsayin barazana a filin jirgin saman Ben Gurion tare da neman hana shi shiga. An miƙa shi ga jami'an tsaro don yi masa tambayoyi, amma daga baya suka yanke hukuncin ba shi izinin shiga Isra'ilan. Yanzu haka hukumomi gudanar da bincike akan wannan lamarin. To bari mu koma Ukraine, inda a yanzu haka take fuskantar koma baya a fagen yaƙi saboda yadda sojojinta ke tserewa daga fagen daga. Wanda hakan ya zo a daidai lokacin da ake hasashen yiwuwar sasantawarsu da Rasha a ƙarƙashin jagorancin Donald Trump. Ukraine dai a yanzu ta ɗora wa kwamandojin sojinta alhakin wannan koma baya. Kuma a halin da ake ciki a yanzu an kama wasu janar ɗin soja guda biyu tare da wani kanar ɗaya da alhakin rasa wasu yankuna da aka yi a gabashin Ukraine, yankunan da sojojin Rasha suka kame a bazarar da ta gabata. Wannan matakin dai na zuwa ne a daidai lokacin da jama'a ke ci gaba da matsa lamba a ƙasar Ukraine wajen nuna adawa da shugabancin sojin ƙasar. Hukumar tsaron ƙasar Ukraine da aka fi sani da SBU ta fitar da wata sanarwa inda take zargin tsoffin kwamandojinta uku da laifin kasa kare Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar. Hukumar SBU dai bata bayyana sunayen waɗanda ake tuhuma ba, amma ta bayyana matsayinsu da kuma sassan da suka jagoranta a lokacin yaƙin. Ana zargin tsaffin kwamandojin na Ukraine da rashin gina tsarin tsaro da kuma samar da matakan kariya yadda ya kamata a ƙasar. Haka zalika ana tuhumar su da yin wasu kurakurai da suka kai ga bawa Rasha damar ƙwace yankuna masu yawa na ƙasar Ukraine. Kamar yadda na faɗa muku a baya, wannan kamen nasu na zuwa ne a daidai lokacin da jama'a ke ci gaba da matsa lamba kan ɗaukar mataki kan kwamandojin waɗanda ake gani ba su da ƙwarewa ko kuma kulawa a fagen yaƙi. Guduwar sojoji daga fagen yaƙi a Ukraine ɗin ya yi yawa 'yan kwanakin nan, kuma yawanci waɗanda ke barin rukuninsu ba tare da izini ba sukan bayyana rashin jituwarsu da kwamandojinsu a matsayin babban dalilin gujewarsu daga fagen yaƙin. Wani kanal ɗin sojan ƙasar Ukraine ɗin wanda aka sake sunansa na fuskantar bincike kan ayyukan da sojoji 12 da ke cikin bataliyarsa suka aikata, waɗanda rahotanni ke nuna cewa su ma sun ajiye mukamansu. A gefe guda kuma an kama kwamandan Birgediya ta 155 na ƙasar Ukraine, saboda da yawa daga cikin 'yan tawagarsa sun bar wajen aiki ba tare da izini ba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke fama da ƙarancin ma'aikata a daidai lokacin da ake gwabza ƙazamin yaƙi da Rasha. Ba wannan ne kawai matsala da Ukraine ke fama da ita ba, har ila yau ƙasar na fama da cin hanci da rashawa a cikin sojinta. Sau da yawa rahotanni sun nuna yadda ake samun cin hanci da rashawa a tsakanin jami'an soji, musamman kwamishinonin likitoci da ke da ikon ba da izinin hutu zuwa yaƙi.
Hukumar ta SBU ta sanar da kama babban likitan ƙwaƙwalwa na ƙasar, inda ta bayyana cewa ya tara sama da dala miliyan 1 tun farkon yaƙin Ukraine. Kadarorinsa sun haɗa da gidaje da dama da kuma mota ƙirar BMW guda huɗu. Kwamandojin da ake zargi da aikata laifuka za su iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan yari, inda hukumar SBU ta nuna aniyarta na neman a tsare waɗanda aka kama a wani mataki na ba su kariya. Ko da yake wannan ba abin mamaki ba ne, duba da rahotannin labaran da ke magana game da rashin tausayin sojojin Ukraine.